A wannan bidiyo zan gwada muku yadda za ka cika fom ɗin shiga aikin soja da wayanka, da wayanka, ba sai ka je ka sa kwamfuta ba, ko ka je cafe, ko ka je wani wuri. Da wayanka za ka yi applying ɗin shiga aikin soja, kuma insha Allahu za ka samu. Idan ka ga baka samu ba, to akwai ƙwaƙƙwaran dalili mai ƙarfi da ya hana ka samu wannan aikin. Kamin mu je ko ina, idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka kuma danna ƙararrawa domin samun wani bidiyo na gaba idan mun ɗaura. Idan wayarka iPhone ce ko Android, ko wace irin waya ce, in dai waya ce wannan wayar ta hannu, jiwa ɗaya za ka yi wurin internet browser ɗinka, ko Google ko Chrome ko Opera, duk inda ka je ka shiga zai yi. Amma da wannan wayar a Google zan nuna mana, saboda haka sai mu kiyaye, mu kula da kyau domin fahimta abin da zan nuna. Sai ka danna domin shiga. Bayan ka shiga, sai ka zo nan wurin da aka danna search, gashi nan sama. Abin da nake so gane a nan shine wayata na yi rotating ɗinta ne, na kwantar da ita ne, ba wai tsaye take ba, ba kwamfuta ba ce wannan, da waya ne na yi. Idan ka zo nan sama wurin search, kamar yadda kuke gani nan, idan ka zo sai ka danna search. Idan ka danna search, sai ka sa HTTP, HTTPS. Kada ka sa www. Wannan za ka sa HTTPS, sai ka sa wannan symbol ɗin, ka sa wannan, sai ka sa recruitment, ka sa dot army, recruitment.army, gashi na a screen kuna gani, dot mil military dot ng, kamar yadda kuke gani. Sai ka sa search. To idan ka sa search, idan ya baka result, idan ba irin wurin nan ka gani ba, Nigerian Army Recruitment Portal, kada ka yi applying. Idan ka ganan, to tabbas kana kan pejin sojojin Najeriya na internet, kuma a ciki ne za ka yi applying. Amma idan baka ga portal ɗin Nigerian Army ba, kada ka yi applying. Wani abu ne za ka yi applying na can daban wanda ba wannan ba, ko kuma za ka yi applying ne a wani website na daban wanda ba na rundunar sojojin Najeriya ba. A kula da kyau. Wannan portal ɗin an buɗe shi ne saboda masu so su yi applying ɗin aikin soja. Kun san an kare ɗaukar batch na 81, yanzu ana shirin ɗaukar batch na 82 ne. Saboda hakan ga idan ka san kana so, kana da ra'ayi, idan ma baka da ra'ayi, to kai sharing zuwa ga ɗan uwanka wanda yake da ra'ayin shiga. Bayan haka, wannan portal na an buɗe shi ne wata ɗaya, nan da wata ɗaya za a rufe shi. Idan ka yi applying kuma baka yi ba, bayan wata ɗaya za a rufe shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, regular recruit intake soldiers. Aka ce wannan bayan ka yi applying, idan sunan ka ya fito cikin successful candidate, kuna da wata 6 na me, na atisaye, na horaswa, wanda za ku yi a ina ga a Falgore ne ko kuma a wani sansanin daban, amma dai wata 6 ne. Bayan haka, a candidate wanda suka yi applying wannan abun, dole ya kasance suna da minimum karamcin takardun secondary school, secondary school certificate. Ga nan ba a applying da me, da primary school certificate ko kuma me, ko JSLC ko wani kwalin takarda wanda bai kai matsayin na secondary school ba. Amma za ka yi applying da WAEC, za ka yi applying da NECO, cikin wannan kowane kana iya kai amfani da shi a lokacin da za ka yi applying. Amma dai idan bai kai matsayin takardar kare kammala secondary ba, ba za ka yi applying ba. Ko da ka yi applying, sunanka ba zai fito ba, tun nan ka faɗi. Bayan haka sai ka ja ƙasa, ka yi scrolling ƙasa, za ka gan apply. Bayan ka danna wannan apply ɗin, zai kai ka wani page kamar yadda kuke gani, gashi nan, ongoing regular recruit intake applications. Ma'ana wannan ongoing, mutane yanzu haka currently suna nan suna cikawa. An ka ce 82 regular recruit intake, batch number 82 kenan, bayan last year an cika 81. Tau sai ka zo method of application, method of application, gashi nan. Number one, an ka ce apply online at the recruitment portal, gashi nan. Idan ba wannan portal ba ne, kada ka cika, aikin banza ne, ba portal ɗin sojoji kake bisa tsari ba. Gashi nan number 2, idan ka je ka shiga cikin wannan link ɗin, za ka sa sunanka, sannan kuma za ka yi creating ɗin password, kamar ka yi creating ɗin account ne, ka gane, da rundunar sojojin Najeriya, wanda duk sako a ciki za a dinga turo ma. Wannan password ɗin za ka sa, kada ka ba kowa shi in dai ba su rundunar sojoji suka buƙaci ka ba su shi ba. Sannan kuma abu na gaba shine, aka ce na uku, aka ce complete the application form, upload relevant document submitted it online.
Duk abin da aka bukata ka tura, ka tura, sannan ka yi submitting ɗin ne online. Ba wai za ka je wani center wani ka bashe shi ko wani abu, a'a, wurin nan cikin wayanka za ka yi online ɗin nan za ka yi submitting ɗin ne. Da fatar kun gane. Aka ce number 4 kuma, za ka ensure you bring with you copies of the application and guarantor form. Wa'annan duk abin da ka san ka mika online, to ka tabbata kana da copy ɗinsu ga hannunka. Saboda mi? Idan an buƙaci ka bashe su, za ka bayar da su. Ami a center da ake tantance sababbin ɗaukar jami'an sojoji na jihar ka, za a buƙaci ka kai wa'annan takardun idan sunanka ya fito cikin successful candidate wa'anda aka zaɓa. Saboda haka duk abin da ka san kasa online, ka tabbata kana da copy ɗin ne ga hannu. Nan kuma abubuwan da ake so ake bukata ne, basic qualifications, abubuwan da ake bukata na takardu ko kuma wasu other document. Saboda haka aka ce number one, applicant must be single. Ya kasance kai baka da mata ko kuma baka da iyali, ma'ana baka da ɗan ɗa, baka da mata. Ba wai iyaye ba, kada wani ya ce, "A'a, ina da iyaye, ba zan yi applying ba." A'a, ba iyaye aka magana ba, matarka ko kuma 'ya'ya, ka tabbata baka da mata. Aka ce kuma and citizen, Nigerian citizen by birth. Ya kasance kai haifaffen ɗan Najeriya ne. Sannan kuma ya kasance kana da me? National identity card ko kuma me? BVN number. Ma'ana kana da BVN number wanga ta wanda ake amfani da ita a banki, ko kuma kana da national identity card. Number two kuma aka ce applicant must be medically, physically and psychologically fit. According to what? According to Nigerian Army standard. Ya kasance kai wanda zaka shiga wannan aikin kana da cikakkiyar lafiya. Kwanan baya mun yi lecture akan rashin lafiyoyin da ke sa ba a ɗaukar mutum aikin soja a Najeriya. Ku je ku duba, suna nan cikin wannan channel ɗin. Sannan kuma me? Ya kasance cewa physically, eh lallai a tattare da jikinka ba wata matsala, kai baka da kariya, ko kana da kariya ta warke, ka samu sauki da sauransu. Su ma za mu yi lecture akan su. Ku je ku duba a cikin channel ɗin nan, ku yi subscribe kuma ku danna mana like. Na uku kuma aka ce psychologically, ya kasance baka da wata taɓuwa ta kwakwalwa ko wani abu da ke taɓa hankalinka. According to what? According to Nigerian Army standard. Cikin dokokin da Nigerian Army sun kafi suwa waɗanda ke sa suna ɗaukar mutum ko kuma ba za su ɗauki mutum ba. Saboda haka duk suna nan cikin channel ɗin nan, ku je ku duba. Na uku aka ce applicant must be free of any criminal conviction. By the what? By the court of law. Ya kasance ba a zargin ka a kotu, ba a kai karanka ba a ofishin jami'an tsaro, you are free, ba wani wanda kake da matsala da shi. Abin da yasa nake faɗi ina maimaitawa, wa'annan abubuwan da kuke gani muna rena su, suna daga cikin abubuwan da ke sa a cire sunan mutum ko da ya applying ɗin soja. Har wasu suke ganin kawa da gata ko galihu ko da wani cin hanci da ake basuwa ko wani abu. Ba shi bane. Wa'annan abubuwan, wa'annan dalilan, abun nan da kake gani kana renawa, su ke sa ko da ka shiga sunanka ya fito, daga baya idan an je wurin training sai a cire sunanka. Saboda haka sai mu kula sosai, mu kiyaye. Abu na hudu shine aka ce applicant must possess a valid certificate endorsed by the National Population Commission. Ana magana ne akan certificate ɗin haihuwa. Ya kasance cewa dole kana da certificate ɗin haihuwa, ko dai wadda National Population Commission sun ka baka, ko kuma wadda aka baka a asibiti, local hospital wadda aka haife ka, ko kuma me, ko local government ɗinka, local government secretariat, ko su suna ba da takardar shaidan haihuwa cewa lallai kai haifaffen wannan ƙaramar hukumar ne a ƙarƙashin jihar kaza, an haife ka a ranar kaza, babanka kaza, mamanka kaza, kai namiji ne ko kai mace ne, a nawa ga wata aka haife ka. Yana nan ga wannan takardar, ka je ka same ta ka mallake ta. Ko kuma me aka ce? Valid age declaration. Akwai wata takarda wadda ake tantance shekarun mutum, ita ma a local government secretariat aka yin ta ko a asibiti. To dole ya kasance kana da cikin ɗaya cikin biyu ɗin ne, ya kasance kana da ɗaya, ko dai birth certificate ko kuma mai declaration of age. Shi ma duk takardu ne haka da rubuta su ake yi. Idan ma baka da su, sai ka je local government secretariat a yi masu. Ina ga wasu local government free ake yin su, wasu kuma local government kana ba da wani abu a baka su. Saboda haka sai mutum ya je ya mallake su in time, cikin lokaci. Kada ka bari mai lokaci ya kule ma. Idan ka kare da wannan, sai ka sake scroll up, ka ja sama. Kaga na biyar kenan, applicant must have WAEC ko mi, ko GCE ko NECO ko NABTEB, kamar yadda na gaya muku a farko, mataki dai na secondary school. Sannan aka ce na shidda, applicant must not be less than 18 years. Ba za a kasance shekaru 17 ba, dole shekarun ka karamci su kai shekara 18, shekaru 18. Ba za ka yi applying ba da shekara 17, 16 ko 15. Aka ce and not more than 22 years for non-trained men, women, while trained men, women must not be more than 27 years as the what? As the commencement of the training by the 31 January 2022. Aka ce shekarunka kuma again ba za su wuce shekara 22 ba. Ba za ka yi applying da shekara 23 ba, ba za ka yi applying da shekara 24 ba. Dole shekarunka su kasance tsakiya 18 zuwa 22. Sannan akwai wanda za su yi applying domin me? Domin aiki a ƙarƙashin rundunar sojoji, kamar wanda yake da qualification na nurse, wani likita ne, wani abu ne yana so ya shiga ya yi aiki a ƙarƙashin mai rundunar sojoji. To wannan kuma shekaru ne suna iya kai har yawa har 27, is accepted and allowed. Amma idan za ka shiga ne a matsayinka na jami'in soja, ba za ka shiga da shekaru wanda sun ka haura 22 ba, ko kuma karamci mai 18. Saboda haka sai a kiyaye sosai. Wannan training za a fara shi ne a 31 ga watan January 2022, shekara mai zuwa. Amma dai applying kan current time, yanzu nan ake applying. Idan baka yi applying yanzu ba suka rufe portal ɗinsu, to ba za ka shiga cikin jerin waɗanda za su je training ba a ranar 31 ga watan January 2022. Wannan information ɗin shi ya sa mafi yawa daga cikin arewacin Najeriya mun rasa shi. Ba wani wanda zai zo ya maka irin wannan bayani dalla-dalla domin ka gane. Shi yasa muke ta samun matsaloli. Saboda haka sai mu gyara. Allah ya kiyaye. Sannan abu na bakwai shine an ka ce measurement in height at least not less than what? 1.68 meters and what? And 1.62 meters tall for male and female candidate respectively. Aka ce tsayinka kada ya kasa kai mita 1.68 a wurin maza. A wurin mata kuma kada tsayinki ya kasa kai mita 1.62. Sannan bayan haka an ce number 8, na takwas kenan, applicant must possess a valid certificate of state of origin. Dole ka samu certificate ɗinka ta tantance cewa kai ɗan jihar nan kake. Idan kana jihar Kano, ko kana jihar Ogun, ko kana jihar Zamfara, ko kana jihar Kaduna ko Katsina, dole sai kana da takardar da ta tantance cewa eh, lallai kai ɗan asalin jihar nan kake. Idan ka ƙare sai ka ja sama, kun ga wuri an rubuta "Apply, apply now". Idan ka shiga wurin nan, nan ne za ka yi submitting ɗin, uploading ɗin document ɗinka, sai ka yi applying. Amma kamin nan, ku sani cewa aikin soja a Najeriya, dole a matsayinka na musulmi dole sai ka yi imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara rukuni ne daga cikin rukunin imani. Ba yanda za a yi ka zama cikakken musulmi mai imani sai ka yi imani da ƙaddara. Duk abin da ya same ka daga Allah ne, Ubangiji Subhanahu Wata'ala, mai kyau ko mara kyau. Bayan haka, idan aikin soja shine fi zama alkhairi a wurinka, sai kai addu'a Allah ya baka aikin soja. Idan ba shi ba ne alkhairi, ka yi addu'a Allah ya kawo ma da shi, ya baka abin da ya fi kasancewa alheri a wurinka. Dole sai ka yi wannan. Idan ka ga baka samu aikin soja ba, kada ka zargi kowa. Ka yi me? Ka yi imani da kaddara. Takan yi kila aikin nan ba shi ne ya fi zama alheri a wurinka ba, shi yasa Allah bai baka shi ba. Bari in baka wani guntun labari. Akwai wani soja, wani bawan Allah, ya yi ta applying, ya yi ta applying, bai samu ba. Da ƙarshe ya kama addu'a Allah ya bashi aikin soja, ko da ba shi ba ne alheri a wurin shi. Wallahi ya je applying, wannan addu'a da ya, sai Allah ya bashi aikin soja. Tashin farko wallahi, bayan an ƙara training, an je an tura su, an yi posting ɗinsu location according to region. Wallahi a Maiduguri, a Borno, ya taka bomb, nakiya an turbuɗe a cikin ƙasa, ya taka, ƙafafu ne gaba ɗaya suka kace, suka yanke. Yanzu haka yana can, shi ya nakasa, bai cikin aikin soja, sannan kuma bai je nemi wata sana'a ba. Ga iyali ne, ga 'yan uwa ne, ya zama abin tausayi. Shi yasa ake so ka dinga bar ma Allah zaɓi duk abun da za ka yi. Idan dai har shi ne alheri a wurinka, to tabbas Allah zai baka shi. Idan kuma ba shi ba ne alheri a wurinka, Allah zai kawashe shi ya baka wani abu da ya fi zama alheri a wurinka. So da yawa ɗan adam zai ga wani abu kama shi ne alheri a wuri ne, amma ba shi ba ne alheri a wuri ne. Amma idan ya bar ma Allah zaɓi, Allah masani ne akan gaibi, Allah ya san abin da ya fi zama alheri a wurinka, sai ya zaɓa ma abin da ya fi zama alheri a wurinka. Bayan haka kuma mu dinga sanar da iyayenmu su dinga mana addu'a. Ubangiji Subhanahu Wataala yana karɓar addu'ar iyaye, kada mu manta. Ga dukkan alamu anan za mu tsaya saboda bidiyon ya yawa sosai. Amma gobe da safe insha Allah mu yi muku alƙawari za mu sa sauran continuation na wannan bidiyo, da inda za ka yi uploading ɗin document ɗinka, da kuma inda za ka yi submitting, sannan kuma da irin email message da za ka samu bayan ka yi submitting. Duk za mu samu ku. Saboda haka ku danna subscribe, Ku jira gobe da safe, insha Allah za mu yi uploading din continue na wannan bidiyo, inda wannan bidiyon ya ci gaba. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna like, ku danna share, sannan mai tambaya ya rubuta comment, za mu duba mu bashi ansa insha Allah. Ku yi sharing, ko da wannan abun ba zai amfane ka ba, ka yi sharing ga dan uwanka. It may be kila kai in baka ra'ayin aikin soja, akwai mai ra'ayi. Ka yi sharing. Mun gode.